يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu a wannan masallaci na gidan zaki wanda yake wannan gari na Amrawa a ƙaramar hukumar mulkin ta Illela, a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau muna 25 ko da huɗu? Na?
Da huɗu.
24 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da uku ko? 4 ga watan Afril, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2024. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. Idan ba a manta ba, jiya muna bayani dangane da ma'anar shirka da kuma kashe-kashenta a ƙarƙashin faɗin Allah da yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mun faɗi ma'anar shirka da kuma yadda ta kasu gida biyu, akwai babbar shirka, akwai ƙaramar shirka, da bayanin cewa dukkan mutumin da ya mutu yana ma Allah shirka babba ba zai yahi masa ba, amma duk wani zunubi da kai in ba shirka ba ne, in Allah ya ga dama ko da baka tuba ka mutu, Allah yana iya yahi ba. Kuma mun yi bayanin nau'ukan shirkan nan babba guda huɗu da kuma wasu misalai na ƙaramar shirka. To sai bambancin da malamai suka kawo tsakanin babbar shirka da ƙarama shine alfarqu bayna shirkil akbar wal asghar, bambanci tsakanin babbar shirka da kuma ƙarama. Baina shirkil akbar wal asghar furuqun adida, akwai bambanci mai yawa tsakanin ƙaramar shirka da babba. Ahammuha ma yali, wanda sun kafi muhimmanci daga cikin bambance-bambancen su ne waɗanda za a ambata. Na farko, anna shirkal akbar, babbar shirka, la yaghfir Allahu li sahibihi, duk wanda yake yana babbar shirka to Allah ba zai gafarta masa ba illa bi tauba, sai in ya tuba. A nan duniya yake magana, domin akwai zunubin da za ka yi wa Allah, amma saboda wasu ayyuka da kake yi sai Allah ya yi maka wannan zunubin ba tare da ka tuba ba. To shirka ba ta da wannan, dole sai ka tuban ma Allah madaukakin sarki in dai babbar shirka ce. Wa ammal asghar fatatal mashi'a, amma karamar shirka tana ƙarƙashin ganin damar Ubangiji. In Allah ya ga dama ya yahi, in bai gani ba kuma ya kama mutum da laihinta, amma dai ba zai dawwama a cikin wuta ba, ko da laihin ya kai a kai shi wuta. Na biyu, anna shirkal akbar, babbar shirka, muhbitul li jami'il a'mali, duk tana bata ayyukan da mutum yayi. Kaga wannan ba karamar hasara ba ce. Ko da baka da shekaru da yawa, ɗauka kana ɗan shekara 30, Kaga aƙallan ka shekara 15 kana bauta ma Allah da dangin ibadodi daban-daban. To idan ka yi babbar shirka, wannan shirka duk za ta bata wannan bautar da ka yi shekara 15 kana yi. Dole za ka wato ainihin sa sabuwar sanwa kenan. Allah ya ce, wala qad uhiya ilayka, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ila alladhina min qablika, kuma mun yi wahayi zuwa ga annabawan da an kai kahinka. La in asharakata, wallahi har in zaka yi shirka bisa kaddarawa, don annabi ba zai yi shirka ba. Allah ya ce la yahbatanna amaluka, duk aikinka sai ya ɓaci. Wala takunanna min al-khasirin, kuma zaka zama cikin masu hasara. Annabi ake faɗa ma wannan magana, duk da annabi ba zai shirka ba, don haka al'ummarsa ake biki. Malam Bahaushe ya ce ana tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Wa ammal asgaru, amma karamar shirka, fala yuhbitu illa al-amal alladhi qaranahu, bai bata aiki sai aikin da ya shiga cikin shi. Na uku, malamai suka ce anna shirkal akbar, babbar shirka, mukhrijul li sahibihi min millati islam, tana hitar da mai yin shi daga addinin musulunci. Don mutumin da ya yi shirka da Allah, babbar shirka, ya bar addinin musulunci, sai ya dawo ya faɗi kalmar shahada da yin ayyukan da suke tabbatar da shi a cikin wannan addini. Wa amma shirkul asgar, amma karamar shirka, fala yukhrijuhu minha, wato karamar shirka ba ta fitar da mutum daga addinin musulunci. Na huɗu, anna shirkal akbar sahibuhu khalidun fin nari, wanda ya mutu yana ma Allah babbar shirka zai dawama cikin wuta, kuma an haramta masa aljanna. Amma karamar shirka kamar sauran zunubai ne, in Allah ya ga dama ya yayi, in bai gani ba ya sa mai wannan zunubin cikin wuta, amma ba zai dawwama a ciki ba. Allah ka kare mu daga babbar shirka ko karama. A kuma shigar mushriki a wuta da ake magana ya haɗe duk wani da ya yi wannan shirka, ba Yahude ne ko Kirista ne ko masu bautan gumaka ne ko masu bautan wuta ko masu bauta makros, kuma duk dai mutumin da yana jingina zuwa ga addinin musulunci ko a'a tun farko bai jingina zuwa ga addinin musulunci. Kuma wanda ba bambanci tsakanin wanda ka yi da gaske da kuma wanda yake yi bisa jahilci, mutum ne ko aljani, inda ka mutu kana babbar shirka, wato zaka dawwama a cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Za mu tashi da karatu aya ta 49 har yanzu dai a wannan sura.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ilal ladina yuzakkuna anfusahum, ashe ba ku yi duba ba zuwa ga waɗannan da suke tsarkake kawunansu? Balbari wannan magana, Allahu zaki man yasha'u, Allah shine wanda yake tsarkake wanda ya ga dama. Wala yuzlamuna, ba za a zalunce su ba, fatila ku da abin da ake kira fatila. Al'allama Nasiru Sa'adi yake cewa haza ta'jibun min Allah li ibadihi, wannan mamaki ne Allah yake yi, mamaki irin wanda ya dace da shi dangane da bayunsa waɗanda suke tsarkake kawunansu. Wa tawbihun lil ladina yuzakkuna anfusahum, kuma Allah yana zargin su min al yahudi wan nasara. Akwai irin waɗannan mutane a cikin Yahudawa, kuma ana samun su a cikin Kiristoci. Wa man nahana hawahum, da waɗanda suka karkata irin makarkatarsu. Min kulli man zaka nafsahu, daga dukkan wanda ya tsarkake kansa, bi amrin laysa fihi, da abin da bai yi, abuna wanda bai yi shi ba, amma kuma sai yana son ya jingina kansa zuwa ga wannan abu. Mala ya ce wa zalika, abin da yasa annal yahudu, su Yahudawa, wan nasara da Kirista, Yaquluna, suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Haka Kiristoci da Yahudawa suke cewa wai su 'ya'yan Allah ne, su masoya Allah ne. Kaga wannan tsarkake kawuna ne kuma ta'addanci ne, saboda Allah baya da da. Sannan masoyin Allah ba shine yake dasa kansa masoyin Allah ba, Allah shine yake nuna masoyansa. Don haka wannan ta'addanci ne da ƙetare iyaka daga wurin Kiristoci da Yahudawa. Sun sake yin wata ɓanɓarma, suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. In kaga mutum ya shiga aljanna in Allah ya tashi alkiyama, to ba Yahude ne ko Kirista. In ba ba Yahude kake ba ko Kirista, ba za ka shiga aljanna ba. Wannan dukkan su tsarkake kai ne. Ad-Dahhaku yake cewa qalu laysa lana dhunubun kama laysa li abna'ina dhunub. Kiristoci da Yahudawa suna cewa su ba ba su da laifi. Misalin su misalin ƙananan yara, yaran su in dai yaran su ƙanana suna da laifi, wayanda ba su balaga ba, to su ma suna da laifi, saboda su tsarkaka ne. Duk abin da sun kai daidai ne, wanda ba daidai ba kuma Allah ya yi musu. Kaga wannan wata da'awa ce wadda babu dalili a kanta. Shi yasa ma a inda sun ka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, sai Allah ya ce ina ƙarya ne. Mai shiga aljanna kan man aslama wajhahu lillah, mutumin da yayi ikhlasi lokacin da yake bauta ma Allah, wa huwa muhsin, kuma yana bi ihsani a cikin wannan bautar, ma'ana yana bin Allah, ma'ana yana bauta dan Allah kuma yana bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, falahu ajruhu inda rabbi, wannan shi yake da cikakken ladarsa a wajen ubangijinsa, wala khawfun alaihim, irin waɗannan mutane ranar mutuwa ba wani tsoro da za su je, wala hum yahzanun, kun ba wata damuwa da za ta zamo tare da su. Haka waɗannan masu tsarkake kawunansu suna cewa su mutanen kirki ne, su ‘ya'yan Allah ne, su masoya Allah ne, da wasu kalmomi masu kama da wannan, wato ƙarya suka yi. Waɗanda Allah ya tsarkake su ne tsarkakakku. Su waye Allah ya tsarkake? Gashi Allah yana cewa bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun. Dukkan mutumin da yake da ikhlasi kuma in zai bauta yana bibiyar ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya yafi wajen gudanar da wannan ibada, waɗannan su ne tsarkakakku. Don haka abin da Yahudawa suke yi da Kiristoci na tsarkake kansu shirme ne. In dai kana son tsarkaka, to bari Allah ya tsarkake ka. Don haka taskiya, tsarkakewa da irin wannan ma'ana, wato a tasu shirme ne. Amma kuma akwai kalmar ta taskiya, ana son mutum ya tsarkake kansa, ma'ana ka tarbiyyantar da kanka akan ayyuka masu falala, ka tsarkake zuciyarka daga dukkan kaskantattu da ayyuka mara kyau. Saboda Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci halittansa, wato ya ɗora su akan tsarin ibada. Kun babba abin da yake taimakon mutum akan bauta ma Allah da tahiya akan hanya ta Allah shine tsarkake zuciyarsa. Allah ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Dukkan mutumin da ya tsarkake rayuwarsa ya samu babban rabo, ma'ana zai tsira daga shiga wuta, zai shige aljanna, shine ma'ana qad aflaha. Kuma sai da Allah ya tabbatar ya sa qafun wa ya sa qad, wanda harafi ne na tahqiqi in ji malaman nahwu, idan ta shiga ga fi'ili irin wannan fi'il madi, qad aflaha man zakkaha, wanda da ya tsaftace ya tsarkake rayuwarsa ya shiga aljanna, ya gudu daga wuta. Wa qad khaba man dassaha, wanda kuma ya turbude rayuwarsa a cikin sabon Allah ya tabe, saboda zai bar aljanna ya je wuta. A wata aya Ubangiji yake cewa wallazi ba'atha fil ummiyina rasula, Allah shine wanda ya aika annabi, ya aika manzo cikin waɗanda ake kira ummiyun, ma'ana waɗanda ba su karatu kuma su iya rubutu ba. Wannan kalma ana faɗa ma Larabawa ita a farkon lamari, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same su, shi ɗin ma bai iya rubutun ba, bai iya karatu ba, amma shi in an faɗa mai wannan kalma ta ummi, wato daraja ce da kima ga Annabi.
Domin ya tashi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, amma sai gashi ya zama malamin duniya a ɗan lokaci takaitacce. Ta masu suna nan yadda suke, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su. Shine ma'anar huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Me aikin wannan manzo a cikin su? Allah ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma yana tarbiyantar da su, yana tsarkake su, yana ƙoƙarin gwada musu daidai domin su aikata, yana ƙoƙarin gwada musu abin da ba daidai ba domin su nisance shi. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su alqur'ani bayan karatu, kuma ana sanar da su yadda za su yi aiki da alqur'ani, wal hikmata, da hadisai. Wa in kanu, yadda lamari yake, kanu, waɗannan mutane sun kasance, min qablu, kahin zuwan Annabi, lafi dalalin mubin, suna cikin bata bayyananna. Kaga waɗannan ayoyi suna nuna muna lalle ko ne bawa ya tashi tsaye wajen yin kyawawan ayyuka domin Allah ya tsarkake shi, ba wai da awa ba irin ta Yahudu, su riƙa buɗe baki suna tsarkake kawunan su, su ne mutanen kirki, duk wanda ba su ba dan wuta ne, su kaɗai ne yan aljanna. Wannan kuskure ne. Amma taskiya akwai ta, kuma dole ce ka tashi ka tarbiyyantar da kanka ta hanyar aikata ayyuka nagari da nisan miyagun ayyuka. Domin mi? Domin Allah ya tsarkake ka. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam harisina ala tazkiyati nufusihim, suna iya ƙoƙarin su wajen tsaftace kawunansu, wajen tsarkake kawunansu. Ya sahabbai suke tsarkake kawunansu? Bizikri wal ibada wa tilawatil qur'ani wal jihad wa ghairihi. Suna zikiri, suna ibada, suna karatun alqur'ani, suna jihadi. Da waɗannan ayyuka sahabbai suke tsarkake kawunansu, ba irin tsarkakewa ta Yahudawa da Kiristoci ba. Suna nan zaune amma suna waɗin su ne masoya Allah, alhali Allah bai san su ba a babin soyayya da shi. Shi yasa malamai suka ce dukkan mutumin da yake son ya tsarkake kansa, ya zamo tsarkakakke a wurin Allah, akwai wasu hanyoyi da ya kamata ya bi. Na farko, da abin nan, kahin wannan, wato akwai buƙatar mu tsarkake kawunan mu. Me yasa? Saboda wasu abubuwa da muke yi. Abu na farko, malamai suka ce li kathrati wuqu'ihi fil atham, akwai buƙatar ɗan adam ya tsarkake kansa ta hanyar yin ayyuka na gari, saboda yana yawan laihuka. Shi ko laihi yana daudantar da kai, laihi yana durkusar da rayuwarka, kamar yadda aikin da'a yake ciyar da ita gaba. Ashe ya kamata ka tsaftace kanka daga miyagun ayyuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ibni adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk inda kaga dan adam yana yin kuskure, yana yin laifi, yana yin zunubi, ashe idan ya ci gaba da wannan zunubin ba tare da ya tuba ba, to yana turbuɗe rayuwarsa ne a cikin harkar sabon Allah, a cikin shirme, kamar yadda Allah ya ce wa qad khaba man dassaha. Sai Annabi ya ce wa khairul khata'ina at-tawwabun. Waɗanda sun kahi daga cikin masu yin zunubi ko laihi su ne waɗanda in sun kai ma Allah laihi sai su dawo su tuban ma Allah. Waɗannan su ne masu tsarkake kawunan su. Dalili na biyu da yasa dole mu tsaftace kawunan mu, sakaci dangane da haƙƙin Allah da yi masa biyayya. Muna da wannan, muna da sakaci wajen bauta ma Allah. Akwai bautar da mun yi din amma ba mu yi ta daidai ba, akwai wadda ma ba mu yi din ba. Don haka akwai buƙatar mu tsaftace kawunan mu. Dalili na uku, malai ce lima ya'ridu lahu min anwa'il ghafla. Rabkana daban-daban tana iya kama ɗan adam. Aikin da ya saba yi na ƙwarai mai kyau wanda zai kai shi aljanna, sai kaga ya bari, kuma ya ɗibi dogon lokaci, wata da watanni, wani ma shekara da shekaru ya bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma jalasa qaumun majlisan, wasu mutane ba su zauna majalisa ba, lam yadhkur Allah fihi, har sun ka kare zaman majalisar su ba su yi zikirin Allah ba, wa lam yusallu ala nabiyihim, suka wace majalisa ba su yi ma Annabi salati ba, illa kana alaihim tiratan, face wannan zaman ko wannan majalisa ta zamo hasara gare su ranar tashin alkiyama. Fa insha azabahum, saboda wannan Allah na iya musu azaba in ya ga dama, wa insha ghafara lahum, kuma yana iya gafarta musu. Allah ya gafarta mana.
Na huɗu, lishtimalin nafsi ala akhlaqi dhamima wa sajaya sayyi'a. Dan adam na buƙatar taskiya, ya tsarkake kansa da yin ayyuka na gari. Saboda mi? Mafi yawancin mu muna nan tattare da miyagun ɗabi'o'i, ɗabi'o'i mara kan gado, mara kyau, muna nan tattare da su, waɗanda ba mu son a faɗi, kuma wani bai isa ya faɗan muna ba. To ya kamata ka tsaya ka kalli kanka, ka san miyagun ɗabi'o'in da suke tattare da kai, domin mi kai ta iya ƙoƙarinka wajen tsaftace kanka. An san ka da ruwa, sai ka yi ƙoƙarin nisantar wannan ɗabi'a har sai ka zama mai kyauta. Wannan kalmar da mutane suke ta faɗa ma wani marowaci ne, sai ka ga ta ruhi ko an ruhi babinta, an riƙa ambatonka da wani mai kyauta. Kaga alhamdulillah, tazkiyatun nafsi ta yi. An san ka da saurin hushi, wannan sunan da aka yi ma ka yi ƙoƙarin nisanta, ka nisance shi, ka zamo mai haƙuri. An san ka da yawan surutu, kai iya ƙoƙarinka wajen takaita maganganunka. An san ka da gulma, kai iya ƙoƙarinka wajen daidaitawa tsakanin mutane, ba wai ɓatawa tsakaninsu ba. To haka dai za ka iya ƙoƙarinka wajen tsaftace zuciyarka da rayuwarka, saboda kullum muna tare da miyagun ɗabi'o'i. Na biyar, saboda shaiɗan da kuma abin da son rai yake kiranka zuwa gare. Shaiɗan kullum yana iya ƙoƙarin shi ganin cewa sai mun ɓace hanya. Kullum yana iya ƙoƙari ne ganin cewa sai mun bi hanyar da ba ita ce Annabi ya ɗora mu a kai ba. Ga kuma son rai. Me son rai? Ka manta da dalili, ka yi abin da kake so, saboda kana ganin wannan dalilin zai ci karo da abin da kake so. Duk waɗannan abubuwa dalilai ne waɗanda suke buƙatar mu tsaftace kawunanmu. Na shidda, na ƙarshe, sha'awa da shubha da muke da ita. Abin da ba dalili ba, mu mayar da shi dalili, kuma da shi za a yi aiki dole, saboda mun isa, muna da gabaci. Ko kuma sha'awa ta rayuwa, abin da kake sha'awa lalle sai ka kai gare, duk da fa ba halal ɗinka ba ne, amma rayuwarka ta karkata a wurin. Don haka muna da abubuwan da suke tare muna hanya a lokacin da muke ƙoƙarin tafiya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ko su rage muna lada, ko kuma su takaita muna wannan tahiya. Da haka duk lokacin da bawa ya yi sakaci dangane da tsaftace kansa daga miyagun ɗabi'o'i wayanda sun ka tattaru a kansa, da kuma ƙawa da kyawawan ɗabi'o'i, ya yi kusa ya faɗa babin ridda, ya yi kusa ya ban kwana da Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya kare mu. Don haka malamai suka ce haƙiƙanin tsaftace kai, wato ana nufin bawa ya zama kammalalle wajen umartuwa da umarnin Allah ko umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kubutuwa daga bin shedan da kuma son rai. Domin waɗannan abubuwa guda biyu suna saurin halakar da ɗan adam, shedan da rayuwa, kowane yana da sharri. Waje Annabi yana cewa khutbatul haja ba, wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Ai rayuwarka tana da sharri. Allah da kansa yake cewa innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Ga kuma shedan, shi ba sai an ce ma makiyinka ba ne. Allah ya yayata, ya faɗa da yawa cikin Alƙur'ani. Mai Alburda yake cewa wa khalifin nafsa wash shaytana wa asihima wa inhuma mahabaka an-nafsa fattahimi. Wa khalifin nafsa, ka saba ma rayuwarka, wash shaytana, ka saba ma shedan, wa asihima, kai iya ƙoƙarinka wajen saba musu. Wa inhuma, idan shedan da rayuwarka, mahabakan nusha, suka tsaftace ma wata nasiha, suka ce ga ta, kai aiki da ita, muna son ka ne muka kawo ma ita, ya ce fattahimi, ka tubi wannan nasihar. Mana idan shedan ya zo ma da abin ƙwarai ya ce ka aikata, sai ka yi nazari, ka ce kai mugu, kai ne za ka ce in yi aikin ƙwarai? Ko rayuwarka ta ce ka yi wani aiki, tsaya ka yi nazari. Ke fa na san ki, Allah ya faɗa min ke, innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Don haka sai na yi nazari dangane da ke. Don haka dukkan mutumin da yake buƙatar ya tsaftace kansa, to ga wasu abubuwa, ga wasu hanyoyi da ya kamata ya bi. Hanya ta farko, ya nisanci babbar shirka da ƙarama. Mun yi bayani jiya, hamma wani yanki na yau, dangane da shirka da kuma ma'anoninta. Abubakar Siddiqu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ashirku akhfa fi ummati min dabibin namli ala safa. Shirka ta hi ɓoyuwa a cikin al'ummata sama da rairayen tururuwa akan falalan dutse. Baka gane ba, a cikin dare babu hitila, sai aka zo wajen bisa wani falalan dutse aka ce ma tururuwa ta bi nan, dan Allah gwada mana sawunta. To koda da rana kana gane sawun tururuwa akan falalan dutse? Ba za ka iya ganewa ba. To in ba za ka iya ganewa ba, shirka, wannan shirka ta yi ɓoyuwa, musamman karamar shirka a cikin al'umma ta saboda sawun tururuwa akan falalan doci. Abubakar ya ji babban magana, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ce fa kaifan naja wal makhraj min zalik, manzon Allah to ya za mu tsira, ina mafita daga wannan, tunda ba mu iya gane shirka a cikin ayyukanmu? Qala, sai annabi ya ce wasa adulluka ala shay'in, zan nuna ma wani abu, idza fa'altahu dhahaba anka sigharu shirki wa kibaruhu, in kana yin shi da babbar shirka da yar karama duk za su barka, wato anti shirka kenan. Aw saghiruhu wa kabiruhu. Mai ruwa hadisi ya ce kogo annabi cewa ya karamar shirka da babbar zata ba sigar ko kuma da kibar ko saghir da kabiruhu. Qul, sai annabi ya ce ma Abubakar kace Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu thalatha marratin, sau uku. Ko yaushe kan motsa ce ya Allah ina neman ka kariya daga in yi maka shirka a daidai lokacin da ni ina sane, kuma wanda ban sani ba Allah ka gafarta min, na yi din ban sani ba ka yahe min, wanda kuma ina sane zan yi Allah ka kare ni kan ma in yi. In Allah ya ga da gaske kake, sanadiyar wannan addu'a zai kare ka daga shirka. Don haka nisan da shirka yana daga cikin tsaftace rayuwa. Abu na biyu, nisantar bid'a ta magana da ta aiki da ta kudurtawa. Wannan bid'ar wadda ta yi muna kaka gida ko kuma da wata ma'ana ta daban, ba mu ganin tamu muna ganin ta wasu, domin akwai abubuwa da dama da muka yi waɗanda ba daidai ba ne, balma suna da kama da bid'a ɗin ko kuma bid'a ne, amma wasu mu suna irin su, sai mu ce sun yi bid'a. Mu ko nan ba mu iya tsayawa mu gano shin sunna muke yi ko bid'a. Yadda za ka kuɓutar da kanka duk wata ibada da za ka yi, ka iya ƙoƙarinka ka tambaya ko ka karanta ya manzon Allah ya yi, ya manzon Allah ya karanta da sahabbai, ya sahabban suka yi. Wannan shine zai sa ka kuɓuta daga kowace irin bid'a. Amma in ba haka ba, in kana na akan tsohon wato darasinka da ya gabata, baka bibiyar karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka zama dan bid'a. Da zo wani muke tattaunawa da wani, wai lokacin sallar su ta azo, ya ce ai mu da dai tayi za mu kira sallah. Yace kowane lokaci? Yace kowane lokaci. Yace to su ko waɗancan da biyu tayi za su kira sallah kowane lokaci, me bambancin ka da su? Ana fahimta ku? Kai ka riƙe ɗan ƙarhe ɗaya, su sun riƙe me? Ƙarhe biyu. Ina annabi ya ce ƙarhe ɗaya yake kiran sallah ko ƙarhe biyu? Su sun yi bid'a, kai ma fa ka yi bid'a. Sallah lokaci gare ta, kuma lokacin yana da alaka da mi? Da fitar rana ko faɗuwarta ko alfijiri. Don haka shi ko fitar rana ko faɗuwa ba su da wasu ƙaruffa, sai dai ƙaruffan su bi hitar rana ko alfijiri, amma dai ba alfijirin ko fitar rana za su bin ƙaruffa ba. Don haka sai a san yaushe ne rana take karkatawa. Yanzu tana karkata 12:30, tana karkata ƙarfe 1, 1:05, 1:10. Kaga sallar mu za ta yi ta caccanzawa. In ko muka riƙe lokaci guda, to mu da waɗancan kaga ba bambanci. Kaga wannan ɗan ƙaramin misali ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kaga wani abu cikin lamarinmu na addini abin da ba ciki, an maimai da abinsa. Yanzu ka kalli auren raki da muke yi da namu da waɗanda muke ganin da mu da su akwai bambanci. Mun raba masallaci saboda mun ga suna bidiya a masallacin nan su, mu ko muna son mu ɗabbaka sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka iske da auratayyar mu da tasu duk ɗai. Duk bala'in da muke yi su ma suna yi, duk bala'in da suka yi mu ma muna yi, wataƙila malunkin balunkin. Ina hujja, ina dalili?
Babu hujja, babu dalili. Ashe kuwa da mu da su kowa ya faɗa. Allah ya muna rangwame. Yana daga cikin hanyoyin da za ka bi ka tsarkake kanka, nisantar manya-manyan zunubai da 'yan ƙanana. Allah ya muna kariya. Yana daga cikin hanyoyin da za ka bi ka tsarkake kanka, rishin lahiyoyin da zukata suke yi, ka nisance su. Zuciya tana ɓacewa. In zuciya ta ɓace, duk an gama da gangan jiki, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ala, kowa ya saurara, wa inna fil jasdi mudgha, cikin gangan jiki akwai wata 'yar tsoka, idza salahat, in ta gyaru, salahal jasdu kullu, dukkan gangan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, in ta ɓace, fasadal jasdu kullu, dukkan gangan jiki ya ɓace. Ala wahiyal qalbu, ku saurara, ita ce zuciya. Idan zuciyarka ta yi kyau, ta gyaru, sai ganin ka yi kyau, bakin ka yi kyau, hancin ka ma haka, kunnen ka ma haka, baka faɗa sai abin da yake kyakkyawa, sai kalmomi masu kyau, baka saurari sai abin da yake na ƙwarai, baka taɓawa sai abin da yake na ƙwarai, dukkan gangan jikinka za ta yi kyau. Amma idan ka yi sake, wannan zuciyar shedan ya amshe ta, tana goyon bayan wato shedan, ta shiga gaban hankali. Ka san su masu hankali kullum zukatansu suna bayan hankalinsu. Idan zuciya ta zaburo, sai hankali ya kare ta, ke tsaya, ya za a yi ka bar ni in wuce? Ya ce a'a, sai na ga inda zaki ya dace. In ya dace sai ki je, in bai dace ba, ba za ki je ba. Sai hankali ya leko, sai ya dawo ya ce a zuciya zauna, ba za ki je wurin ba. Sai kaga ya zauna lahiya. Amma mutumin da yake wato mara kimci, yakan gabatar da zuciyarsa ya mai da hankalin shi baya. Sai zuciyar ta je ta yi aika-aika, sai hankali ya tarbo ta, ya ce me ki yi? Ce ga abin da ne. Ya ce ayya, ai ba haka ya kamata a yi ba. Sai mutum ya koma yana ta da na sani. Ba muna ganin su ba, ga su nan, kaji an ce wata ta kashe mijinta kan abin da bai taka kara ya karya ba. Ɗazu ina kallon wani aure da aka yi, kahin a tare aka yi jidali, ta ɗauko ruwan zafi ta zuba mai. Gashi an gama ta tana da na sani. Duk wani na yanki da nafin da 'yan ta'adda ba suna aikatar da zukatansu ba ne akan hankalinsu. Sai an kama mutum kaga yana da na sani, alhali ya ɓata rayuwarsa, ya ɓata ƙurciyarsa. Allah Ubangiji ya mana kariya. Don haka yana daga cikin abin da zai taimaka ma mutum ya tsaftace zuciyarsa, ya nisanci rishin lahiyoyi na zuciya. Hasada tana ciki, gajin takaicin mutane da munafunci duk suna cikin wato rishin lahiyoyi na zuciya. Na daga cikin hanyoyin da mutum zai tsaftace zuciyarsa, ya tsaftace kansa gaba ɗaya, nisanta miyagun ɗabi'o'i, ɗabi'o'i marasa kyau waɗanda ba a son ka saboda su, kai ko ka kasa gane waɗannan ɗabi'o'in a kansu ne ake kyamar ka. Kullum faɗawa dai kake yi. Domin duk lokacin da mutum yake da miyagun ɗabi'o'i, to mutane ba su so ne. Kuma duk lokacin da mutane suka yi ittifaki ba su son ka, to Allah ma bai son ka. Idan ka ga mutum an samu karɓuwa a cikin al'umma, hadisi ya inganta, yana da karɓuwa a wurin Allah ne. Annabi ya ce in Allah ya so bawa, sai ya kira Jibrilu, ce ya Jibrilu, ina son wani, ka so shi. Sai Jibrilu ya so shi. Jibrilu ya yi kuwa cikin mala'iku, Allah yana son wani, kowa ya so shi. Sai mala'iku su so shi, sai a sa mai karbuwa a bayan ƙasa. To masu ɗabi'o'i na gari kenan. Marasa ɗabi'o'i na gari babu mai buƙatar su, duk da nasu sai dai ka ji ana cewa nage ba ta gazawa da kawanta, inda ba nata na ba da ta ture shi. Abin Darda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man u'tiya hazzahu min ar-rifqi faqad u'tiya hazzahu min al-khairi. Duk wanda an ka ba tausayi da tausayawa, to duk alkhairi an riga an bashi. Yana da tausayi, yana tausasawa. Sarki ne ko shugaba ne ko malami ne ko jagora ne, ko wace ko wani irin jagoranci, in dai an baka tausayi da tausasawa, to an baka dukkan alkhairi. Saboda mi? Dan adam yana buƙata a tausaya mai. Ba don tausayin da Allah yake da shi ba, mu ko muna buƙata zuwa ga wannan tausan, da ba kowa a bayan ƙasa. Sai Allah ya zamo mai tausasawa. Za ka ga muna ta saba mai, ba ran da ba mu lalata kayan Allah, amma kuma a hakan ya wadatar da mu da abin da muke buƙata.
Shine ma'anar wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma. Ga wadata ga tausayi. To kai ma ka zamo hakan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man hurima hazzahu min ar-rifq, wanda an ka haramta ma rabo ne na tausayawa, ya zama dan tashin hankali, dan jidali, duk aka taba kaya ne akwai matsala, kullun bai da aiki illa kai ƙara. An san shi a police station, civil defense office, wurin yanwa da yanwa, ko ina an san shi. Saboda mi? Baka isa ka tabai bai ƙyale ka. To shi ko faqad hurima hazzahu min alkhairi, in dai alkhairi ne shi ka an haramta mishi. Ai Allah ya ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gori da irin wannan, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda tausayi da Allah ya sa cikin zuciyarka, saboda rahama da Allah ya sa cikin zuciyarka, shi yasa kake tausaya musu. Kina annabi yana da mi? Rahama a cikin zuciyarsa. Yace walau kunta fazzan, inda ka zamo mahwadaci, galizal kalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, da duka sahabban sun gudu sun barka. Akwai da dama daga cikin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda wani dalili yasa ake zama da su, amma ba wai don tausayin su ba. Suna ba mutane dukiya, ran da dukiyar ta ƙare kana gane ba su son ka, don baka da tausayi. A'a, mace ce tana da abin da ake son ta saboda shi, amma ba ta da tausayi da tausasawa ko kaɗan. Ran da wannan abin ya kai ƙarshe ko abin nan ya gudu ya barke, duk mutane za su gudu su barke. Allah Ubangiji ka tausaya mana, ka samu zama cikin masu tausayi. Annabi ya ce afqalu shay'in fi mizanil mu'mini, a cikin wannan hadisi na Abu Darda, abin da yake komi nauyi a cikin sikelin rubuta, wato auna ayyukan bawa, khuluqun hasanun, kyakkyawar ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a wanda wasu malamai sun ce abubuwa guda huɗu su ne kyakkyawar ɗabi'a. Na farko, baka cutar da kowa, baka taba dukiyar kowa, baka taba lahiyar kowa, baka taba jinin kowa, baka taba mutuncin kowa kai. Sannan in an taba naka kana yahewa. Na biyu kenan. Na uku, ga kyauta, kana da kyauta. Na wani suka ce shimfiɗa fuska, Malam Bahaushe ya ce wadda ta fi shimfiɗa tabarma. Sai annabi ya ce inna Allaha yabghadul fahisha albadhi'a, Allah yana kyamar mutumin da yake malalaci, albadhi, wanda kuma yake wato fasikin mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman Allah kariya daga miyagun ɗabi'o'i. To ya za ka gane ɗabi'o'inka na gari ne ko miyagu? Saurari abin da mutane suke faɗa maka. Duk lokacin da wata magana ta kawo ma cewa ga wata ɗabi'a da ka kai mara kyau, kar ka yi faɗa, kar ka tayar da jidali. Shi wanda ya faɗa, in ya faɗi cikin al'umma ne don darajar ka ta faɗi, bar shi da Allah, Allah ya hana shi gigara amma yi. Kai ko sai ka tsaya ka yi wa kanka adalci. Balil insanu ala nafsihi basira. An ce min marowaci, gaskiya haka nan ne, marowaci nake. To yanzu ya za a yi? Bari kawai in gyara. Ana fahimta ko? An ce min rago, gaskiya haka nan ne, rago nake. To yanzu ya za a yi? Bari in zamo jarumi. An ce min ban da hankuri, kwata ba ni sai na taɓa shi, tabbas haka ne. To yanzu ya za a yi? Bari in iya ƙoƙari na in fito da wannan sifa ta a hankuri. Ta haka za ka yi ƙoƙari, ba wai duk lokacin da ka ji an faɗa ma wata ɗabi'a mummuna da kake yi ba sai ka tashi kai ta tashin hankali kana ta faɗa, kai za a ci ma mutunci. Eh, lalle ba a kyauta ma ba, an ci ma da mutunci, kun ba ka iya hana a ci ma da mutunci. Wanda ya ka daraja, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an ci masa da mutunci, amma mutuncin da an ka ci akwai shi ko babu? In kana da shi shikenan, ka bar shi da Allah. In babu kuma sai ka je ka samu. Allah ya samu gane. Haka da wannan za mu ainihin wato gyara kanmu. Wajibi ne ga kowane musulmi, musamman a wannan zamani da fitintunu suka yi yawa, rigita nan da can, addinin ma in ba Allah ya kaddari kana da malami nagari ba irin wanda a haddari mai haddari yayi bayanin sifofin shi, zaka tashi batan ware ware.
Sha'awa ta yi yawa, sha'awar dukiya, sha'awar kuɗi, sha'awar ababen hawa, sha'awar matattaki. To irin wannan zamani da mun ka samu kanmu, wallahi akwai buƙatar mu tarbiyyantar da kanmu, akwai buƙatar mu tsaftace rayukanmu, mu kuma dawwama a kai. Musamman wanda yake garurukan da mugun aiki yana ta bayyana, kamar irin garurukanmu. Domin duk inda al'umma suke da yalwa, suna samun dukiya, zaka ga ta'addanci da sabon Allah yayi yawa aure. Ana halattar da ababen da suke haramu. Zaka iske rayuwa tana wahala ga wanda ya ce zai bi tsarin Allah da kuma karantawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wahala ka ga wanda yake iya kiyaye addininsa ya tabbata a kai, sai fa wanda ya keɓance wani lokaci yana duban rayuwarsa, yana makansa hisabi: wai yaya rayuwata ta kasance a yinin nan, a satin nan, a watan nan, a shekarar nan? Me ya yawa cikin abin da nake gabatarwa a cikinta, daidai ko kurakurai? Dole sai ka samu lokaci kana iya ƙoƙarinka wajen yin wannan. Malamai suka ce hanyoyin da za su taimaka ma shine ilimi mai amfani. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Umar dan Khattabi yake cewa wani mutum ya hita daga gida ne, yana da zunubai masu yawa kamar duwatsun Tihama. Yace lokacin da ya ji ilimi, ya ji an yi wa'azi, an karantar, sai ji tsoron Allah, ya dawo, ya tuba, ya koma gida ne baya da wani zunubi. Don haka ake buƙata, matuƙar kana sauraron malamai, in ma baka iya karanta ko baka iya zuwa makaranta, a zamaninmu alhamdulillah an wato hore hanyoyi na faɗakarwa daban-daban. To in kana saurarawa, da izinin Allah zaka tsaftace kawunanka ta hanyar samun ilimi mai amfani. Na biyu, ka riƙa addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'a ta tsaftace rayuwa, ta gyaran kai. Yace: "Wa zakkiha anta khairu man zakkaha." Asalin addu'ar: Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Allah, taqawar rayuwata, tunda fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ko ce rayuwa tana da lalaci, tana da kuma jin tsoron Allah. To ya Allah, tsoron Allah rayuwata, kasonta na tsoron Allah, Allah ka bata. Wa zakkiha, kuma Allah ka tsaftace ta, anta khairu man zakkaha, duk wanda ya tsaftace rayuwata in ba kai ba ne, to an fi shi. Anta waliyuha, kai ne majibincinta, wa maulaha, kai ne mai taimakonta. Na uku, karatun Alkur'ani mai girma tare da tadabburi da tunani da kankantar da kai. Wannan karatun Alkur'ani tabbas yana tsaftace rayuwa daga dukkan dauda. Na huɗu, yawaita nafilfili da ayyukan da'a, musamman qiyamul layli. Qiyamul layli tana tsaftace zuciyarka. Duk wani shashanti da yake auren zuciya sai kaga ya fice ta. Na huɗu, na biyar kai, yawan tunanin mutuwa da makoma. Ka riƙa tuna mutuwa. Duk abin da kake akai, duk abin da kake akai an riga ka akan shi. Waɗanda sun ka riga ka kuma sun riga sun tafi. Kai ma kana nan, watan wata rana ba kai ba ne. Kamar yadda ka zo ka sami kakanka tsoho tugub kana wasa da shi, ga babanka nan a tsaye, kana ce mai baba, kana wasa da kakanka, haka kakan zai wuce. Baban naka ya zamo matsayin kakan ɗanka, kai ko ka zama matsayin babanka. Ya riƙa ce ma baba, ɗanka yana wasa da kakanka wanda shine babanka. Watan wata rana sai baban ya wuce, kai ne kakan, ɗan ɗanka ya riƙa wasa da kai. Watan wata rana kai ma wallahi za ka bi su. Ga su can kwakwanci ba, ba nesa suke ba, ummu muke kai su muna turbuɗewa. Haka wannan lissahin in kana yin shi sai ka kashe wuta ko ka rage. Allah ya shirya da mu. Na shidda, karatun tarihin magabata. Shi yasa a sa karatun sira, tarihin magabata tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da rayuwar sahabbai kusan wajibi ne gare mu. Tunda Allah ya ce: "Ulaika alladhina hadahumullah ko fa bi hudahum muqtadi." Su ne waɗanda Allah ya shiryar, kun mu yi koyi da shiryarsu. To ya za mu gane shiryarsu ba tare da mun bibiyi tarihinsu ba? Na bakwai, ka riga binciken rayuwarka, ina ne kake daidai, ina ne ba daidai kake ba. Na takwas, Ka riƙa alkhairi da abin da Allah ya hore maka, kyawun ɗabi'o'i, dukiya, ilimi, mutunci, duk abin da Allah ya baka na alkhairi ka ba mutane. Na tara, yawaita tuba da yawan ambaton Allah. Na 10, gudun duniya da takaitawa daga duniya, saboda kullum in kana zure ma duniya za ta ci gaba da karɓar ka, sai ka kai wani lungu sai ta koro ka, kun baka komawa, shikenan an gama da kai. A lokacin da kuma lahira ba ta maraba da kai. Shi yasa wani yake cewa wai duniya tana da ijiya ɗaya kuma ta san ɗanta, don haka za ta yi ta ɗaukar mutum, ta yi ta tahiya da shi, sai ta kai shi can tsololuwa, dama ijiyar tana can, sai ta ga wannan ba ɗana ba ne, sai ta gwabce mai, sai ka ga ya faɗo. A lokacin da kuma lahira ta ƙare da shi, to ƙarfi ya ƙare, ba ilimi, ba a san ko me ake kira alkhairi ba. Don haka ya ƴan uwa, mu yi ƙoƙarin tsaftace kawunanmu, amma dai ba akan ba baki ba ko ga maganganu kawai, don shi kan an hana. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kar ku tsaftace kawunan, kar ku tsarkake kawunan. Kai ta waɗin ni mutunan ƙwarai ne, ai ni kaza ne. Umar yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum ijabul mar'i bi ra'yihi. Abinda nake ji muku tsoro, mutum ya riƙa jin kansa yana kuri saboda ya iya. Faman qala innahu mu'minun fa huwa kafirun, wanda ya ce shi mu'mini ne, ga alamu kafiri ne. Wa man qala innahu alimun fa huwa jahilun. Magana ta yi nauyi ko? Wanda ya ce ai ni malami ne, na yi kowa ilimi, takwali ne. Wa man qala innahu fil janna fa huwa fin nar, wanda ya ce mu ne yan aljanna, wanda yana nuna shi dan wuta ne. Wasu daga cikin malamai suka ce a wani lokaci ko?
Akwai sauran.
Wasu daga cikin malamai suke cewa idan ka wato ambaton kyawawan ayyukan mutum sun kasu kashi biyu. Mutum ya riƙa ambaton kyawawan ayyukansa yana tsaftace kansa, sun kasu kashi biyu. Akwai abin zargi na farko, akwai kuma wanda ana son hakan. Wanda ake zargi, mutum ya riƙa alfahari, ya yi wani aiki yana mutane alfahari, ai mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, yana bayyana ɗaukakarsa, yana ganin ya tsere mawari da abin da ya kama da wannan. Wannan kan haramun ne. Na biyu, wanda ake so ya zamo wannan aikin da kai akwai maslaha ta addini na ka ambaci cewa kai kai yi shi, ko dai maslaha horo da aikin alkhairi, ko hani daga mugun aiki, ko kuma nasiha kake yi, ko kana ishara, ko karantarwa, ko ladabtarwa, ko wa'azi, ko abin da ya kama da wannan. Wannan suka ce daidai ne, an samu daga cikin magabata sun yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa a nan nabiyyu la kadhib, ni annabi ne ba ƙarya ba, kuma ana sayyidu waladi Adam, duk ɗan da annabi Adam ya faɗi ni ne shugabansa. Ana awwalu man tanshaqu anhu al-ard, in za a tashin alkiyama ni ne farko wanda ƙasa za ta tsagewa in fito. Yace ana a'lamukum billahi wa atqakum, na fi ku sanin waye Allah, na fi ku jin tsoron Allah madaukakin sarki. Yace inni abitu inda rabbi wa ashbahiha kathira, irin waɗannan suna da yawa. Annabi Yusuf shi ma ya taɓa wannan, ya ce ij'alni ala khaza'inil ard, kasani wato akan mai kula da taskokin ƙasa. Yace inni hafizun, ni ina da tsaro, alimun, kuma ina da ilimi. Annabi Shu'aibu ya ce ma Annabi Musa satajiduni insha Allah minas salihin, za ka same ni da izinin Allah ina cikin mutane na gari. Usman radiyallahu anhu lokacin da aka kewaye gidansa sai ya ce alastum ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, wai ku da kuke son ku kashe ni, ku raba ni da kujerata ta mulki, ba ku ta ci shugabanci kai ba mulki suka yi ba, ko su sun yi kalifanci ne. Ba ku ji manzon Allah yana cewa man jahaza jaysal usra, duk wanda ya tattalin sojojin da ake kira jaysal usra, sojojin da aka yaƙin Tabuka, falahul janna, dan aljanna ne. Wa jahaztuhum, kuma ni tattale su. Alastum ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ba ku san annabi ya ce man hafara bi'ir Ruma, duk wanda ya tona rijiyar nan da ake kira Ruma, falahul janna, dan aljanna ne. Fasaddaquhu bima qalahu, suka ce eh haka ne. Wannan duk yana nuna mi? Yana nuna in akwai maslaha ta ka ambaci wani aiki na alkhairi da kai, ya halatta kai din. Amma ba wata maslaha ta addini Ta horo da aikin alkhairi ko hani daga mugun aiki ko wa'azi ko tunatarwa ko shiryawa, haka kawai sai kai ta faɗin ayyukan alkhairi kana ta alfahari, wannan kamar kana tsarkake kanka ne. Ai mu duk Litinin da Alhamis azumi muke yi, qiyamul layli in ka ga ban yi ta ba ban da lahiya. Wala tuzakku anfusakum, wa zaka gaya ma? Ba daidai ba ne. Ni ai abin da ka hana in yi sittu min Shawwal kawai ranar sallah, amma ana ƙare idi gobe zan tashi da shi. Kai baka yi ba? Haba alarama, ku ka karantar da mu, amma kai har yanzu baka ƙare ba. To wa za ka tsarkake ma kanka? Bari Allah ya tsarkake ka. Yi aikin, yi shu, Allah zai tsarkake ka. In girmama kake buƙata, yi don Allah, Allah zai girmama ka a inda yake da kuma nan duniya. To alhamdulillah, yau muna da ziyarar shugabanninmu, kuma ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu, shugaban kwamitin ilimi da ilmantarwa na ƙungiyarmu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, reshen wannan ƙaramar hukumar mulki ta mu ta Illela, Malam Umar Arki, wanda an kafi sani da Malam Umar Gusau. Kuma na ga mataimakin shugaban ƙungiya kuma ma'ajin ƙungiya, Alhaji Muhammad Suleiman, wannan an kafi sani da Yar Dubara, da sauran 'yan tawagar sun samu ziyarto mu a wannan dare, wanda gobe muna Alhamis ko? Gobe ne daren ruhe tafsirin mu, ran Juma'a za mu ruhe insha Allah. Haka yau ba za mu karɓi tambayoyin mu ba, za mu gabatar da abin magana zuwa ga malam, mu ji irin guzurin da suka zo muna da shi. Ramakallah, shugaba.
Za su iya haihuwa nan gaba.
Malam, a za ka yi malam abin magana can ne ina ganin. Ramakallah, barka ku da zuwa. Ai shi fa. Shugaba. To. Ya riga ya fara aiko. Sai ka gabatar da shi.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa, ina cike da farin ciki ƙwarai da ainihin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkace mu da samun halartowa wajen yin wannan ziyara, wato wannan ziyara ne kamar yadda aka saba a sassa muke zuwa kullum da mukan zo tare da shugaban majalisar
Gobe za mu
Ok, gobe ko?
malamai.
Ayoyin da sai mu
Jama'a a rufe.
Ran Juma'a za mu amshi tambayoyi, mu yi abin da
Lallai akwai tambayoyi da yawa kam. Akwai tambayoyi da yawa, don ko can suna kai kusan 10 na gani.
Wato yana
Za mu je da su insha Allah sai mu
a garin Sona.
Ran Juma'a ba mu karatu.
Don haka akwai wanda abin ya
Illela gobe za a ruhewa. Gobe za a ruhewa ce.
Kenan na majalisar malamai, shi ma da aka samu karo a da karo da rashin sami a cikin tawa da shi saboda wasu da dunoni.
Ok.
Haka kuma shugaba wanda ke mutane shugaba sai gabatar da abin da aka umarce mu gabatar da shi a zuwa ga al'umma da muke tare da su nan baki ɗaya. Abu na farko dai shi ne godiya. Godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, da kuma ina ƙara jaddada godiya kuma har yau da yabawa da ainihin da'awa da ainihin madalla ga ainihin mutanen Amarawa da muka bi tare da su muka zo wannan ziyara. Kuma irin abin da ake so a sama, to kuma an samu, shi ne bayar da haɗin kai, sauraro da samun natsuwa a yayin da ake gabatar da darussa ko kuma abin tafsiri, sai kasance babu wata hayaniya, alhamdulillah. Kuma ga mutane nan dandazo, ko ta hanya mutum ya fi ga mutane nan za su saurari, suna sauraren Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan aiki da malam yake gabatarwa Ga al'umma baki ɗaya da shi da alaramman shi, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala Allah shi sanya mana albarka, kuma Allah ya ƙara mishi fasaha da fahimta ta suwa ta ɗora al'umma bisa ga hanyar turba ta addini. Sannan mu kuma da muke sauraro, Allah shi ba mu ikon tabbatar da abin da malam yake koyar da mu. Malam yana koyar da mu abubuwa da dama da mun ka isko mun ji, ba sai an so an lara ɗaukar ba ta hakika ce za mu yi na ba, kawai yabo ne da irin abubuwan da malam yake gabatarwa. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan mu kuma Allah ya ba mu ikon aiwatar da abin da malam ya koya mana. Abu na biyu daga cikin abin da kuma yake umarni gare mu da cewa barcin wannan godiya da mun ga al'umma dandazo, sai kuma abu na biyu shi ne kan mu mance da cewa Ramadana da yana ban kwana. Allah ji ga shi ba da ambato da shirye-shiryen ɗaukar tafsiri. Ramadana yana ban kwana. Sannan kuma yau muna daren 25. Da kuma har yau muna ainihin ana umurta cewa kada mu mance da yawa wannan ƙasar tamu addu'a. Kada mu mance da yawa wannan ƙasar tamu addu'a da wannan arewacin namu, arewacin Najeriya, da kuma wannan state namu, da wannan ƙaramar hukuma tamu, da kuma a gidajen mu kanmu da mu kawo mu da suka bar ainihin addu'o'i zuwa gare mu da dukkan ƴan uwa musulmi da suke fama da wasu matsaloli na ƙasa ko a cikin gida. Domin ainihin kan mu mance a lokacin da muka ɗau ainihin goshi a wajen sujuda, mu ainihin karanta, mu faɗa ma Allah matsalolin da muke fama da su, da cewa muna da buƙatar cewa kowanne namu yana da irin tasa addu'a, irin buƙatar da yake da ita, da ƙarama da babba, babbar da ƙaramar, duka Allah ya yi mu sanin duk abin da muke da su a tare mu, amma Allah ya yi mu sanin muna da buƙata. Shi kuma Allah yana son a roƙe shi abin nan da ake kake buƙata, a roƙe shi sai ya baka. Allah a tare ne kuma yana basuwa, ba marwaci ne ba. Don haka mu roƙi Allah shi sauƙaƙa mana dukkan abin da muke ainihin son tsoronsa da ainihin matsalolin tsaro da sauran abin da ya kama da haka, kuma kan mu mace da sauran ƙasashen duniya da suke fama da irin waɗannan matsaloli, musamman irin ƙasar Palestine da irin Sudan, bankin mun gama da tamu da ta tsawon gaba, sannan mu gama da sauran dukkanin ƙasashen da suke fama da irin waɗannan matsaloli. Sannan abu na biyu, a na uku shine kuma an umarce mu da baccin mun kai ƙarshe kuma kan samu ɗan wani kalmomin da muka karanta wa ainihin shugaba da kima ɗan kwamitin cikin tasiri, wato wannan kalmar sirri kenan, za mu tattauna da su bayan an kammala komi da komi, za mu tattauna da su tsawon minti 5 da ko abin da ya shafi haka ɗin ba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma da abin da ya nuni a nan da kuma ƙara tattaunawa shi ne, ‘yan uwa, kan mu mance abin da ake koya mana nan, ana haska mana fitila ne. Fitilar nan da ake haska mana, ana kammale Ramadana, ana kai ƙarshe, an yi sallah, sai a kakkaɓe littattafai na ainihin cikin ɗaki, a soka su cikin jika, a yi a matsayin makaranta. Saboda ilimi, addini ɗin nan namu ba yadda za a yi ya ɗaukaku ya tafi shi gaba sai ka yi da ilimi. Ba yadda kake so ka ɗaga addininka ya zama ya ɗauku da ba tare da ilimi ba. Ilimi shi ke taimakawa ka cewa lalle ka ɗaga addininka da irin abin da kake iyawa iya himmarka. To kana so ka yi wani abu amma kuma babu ilimi da za ka yi. To amma sai ka zace sai ka samu tangarɗa da abin da kai ba tare da ilimi ba. Kuma ya uwa yana ainihin wato wasiya da abin da kuma an kace mu An yi kira ‘yan uwa akan wannan da cewa don Allah a mai da hankali bayan wucewar Ramadana, ba shi ke nan ko sai baɗi ba wani Ramadana ya sake dawowa ba, akwai ko Qur'ani a duba. A'a, kamar yadda aka zuwa ga aiki Alƙur'ani, to haka a dage bayan Ramadana kuma a yi ta karantawa, a yi ta harda. Ilmummuka na wasu da na addini da mu gyara da bayoyinmu, wannan kamar malamai duka da ba su mu ainihin wato gano su, mu ɗebo a yau da mu sai wadda al'amuran duniyar mu da addinin mu da mu da iyalanmu, ma'ana mata da ainihin yara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi muna albarka baki ɗaya. Allah ya haɗa hankulan mu, Allah ya haɗa hankulan mu a gidan aljanna kamar yadda ya haɗa mu a wannan wuri mai lafiya. Sannan kuma ya Allah Tabaraka wa ta'ala shi sanya haske ya ƙara tabbatar da wato wannan zamantakewa da ainihin take faruwa a cikin wannan mutane da cikin wannan mutane ana an samu na samun tsaro. Muna roƙon Allah ya ƙara kawo mana wannan tsaro ɗin. Allah ya ƙara tabbatar da alkhairi. Wanda zan dakatawa in yi ga magana ga ainihin malam ko kuma wanda ya addu'a da cewa dai Bakin abin da muka ɗauka kenan.
Na shugaba.
Insha Allah kuma ta Allah ya shi ba mu dacewa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
Ya shugaba. To ka ɗan ce wani abu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Yusuf. To, yayi.
Godiya wa ta musamman.
Kawo mai waɗannan.
Samun da waɗannan manyan baƙi
Dawo ma da su ko? Bari mu yi, babu ka da biro. Ba ka da biro.
Allah ya saka mu da alkhairi.
Babu.
Kuma Allah ya yawaita mu da ilimi. Wannan dai ba
Wurin sa suna. Duk waɗanda a sa suna. Fara da waɗanda zan nazarta ko?
Kuma muna fatan jawaban da malam ya yi mana, muna cewa zuwa karatu na bayan an ƙare tafsir, aka huta bayan sallah, wani yana da muhimmanci gare mu gaba ɗaya. Wani wannan addinin dai ba ya da gaskiya sai dage. Sai kowa sai ya dage wajen cewa ya kai sannan sai bauta ma Allah. Da fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukan mu baki ɗaya, kuma malam shi da mataimakin shugaba da kuma wasu karakoki da shi ma mai tafsiri da sauran al'umma baki ɗaya. Allah ya da kowa gida shi lafiya. Mun gode, assalamu alaikum.
Daga nan an ƙare ku. Allah ya kai mana.